Sannunku kuma barkanku da kasancewa shirin 77%, shirin da muka tsara domin ku matasan Afirka wanda ke zuwa daga nan Nairobi. Sunana Edith Kimani. Shekaru 2 da suka wuce ban taɓa tsammanin zan zauna tsawon kwanaki a gidan sakamakon wata annoba da ta addabi duniya ba, amma hakan ce ta faru. Annobar corona ta jefa rayuwar wasu a mawuyacin hali, kuma dukkaninmu mun fuskanci muhimmanci da kiwon lafiya mai inganci yake da shi gare mu duka. Don haka shirinmu na wannan makon akan shi za mu mai da hankali. Za mu tsaya mu kalli yadda ma'aikatan lafiya ke iya bakin ƙoƙarinsu domin ceto rayuwar mutane. Za mu gano yadda ma'aikatan lafiyar ƙasar Afirka ta Kudu ke jefa rayuwarsu haɗari domin ceto rayuka. Kuma za mu tattauna game da al'ada da kuma dalilin da ya sa samar da ƙunzugu ke da matuƙar muhimmanci. Amma za mu fara daga Lagos a Najeriya, inda su ma kamar yadda yake a nan Nairobi za ka iya samun ingantattun guraren kiwon lafiya, amma a lokaci guda kuma za ka samu asibitoci manya da ƙanana suna fama da matsaloli a aikinsu. A gaskiya ya danganta da inda kake da kuma kuɗin da kake samu, sannan kuma ko kana da inshora ko baka da ita. Idan ma kamfanin inshorar naka za su iya biya maka. To abokiyar aiki na Flourish Chukwara ta ziyarci wani asibitin taimakon gaggawa domin gano irin ƙalubalen da marasa lafiya da kuma ma'aikatan lafiya ke fuskanta a kowace rana.
Rahimat tana zaune zaman jiran haifa mata jika da za a yi. Ita ce ta yi gaggawa wajen kawo surukarta zuwa wannan asibitin kuɗin domin a yi mata aiki na gaggawa. Tun ƙarfe 1 na dare take naƙuda, ƙarfinta ya riga ya gama ƙarewa, shi yasa suka kawo ta wannan asibitin domin a yi mata wannan aikin. Nurse Glory Enwenwe ita ce mai asibitin. An santa sosai a wannan yanki wajen ba da kulawa a harkar lafiya ga mutanen da ba su da hali. Masu asibitocin kuɗi irin su Onwenwe su ne suke ɗaukar ɗawainiyar matsalolin da rashin samar da kiwon lafiya mai inganci a Najeriya ke haifarwa. Yawancin mutane ba su da inshorar lafiya, don haka yawancin lokuta asibitin kan ɗauki nauyin biyan kuɗin marasa lafiya ko ya dogara akan tallafin da akan samu.
Idan sai na jira an biya, komai zai iya faruwa. Matar da za ta iya mutuwa, ɗanta ma zai iya mutuwa. Shi yasa bana ba wa kuɗi mahimmanci sama da rayuwar ɗan adam a rayuwata.
A lokaci guda jariri ya zo duniya, mace ce, har yanzu mahaifiyar tana ɗakin tiyata.
Yayin da muke jiran likitoci su kammala aiki, kawai sai muka ga an ɗauke wuta. Kuma wannan yana cikin ƙalubalen aikin kiwon lafiya a wannan ƙasar tamu.
Dole likitoci su yi amfani da abin da suke da shi. Sai dai kawai mara lafiya ya yi fatan ya rayu ba tare da wasu matsaloli ba. Ɓangaren kula da lafiya Najeriya na fuskantar rashin kulawa sosai. Asibitocin kuɗi da na gwamnati ba su da kayan aikin da suka dace. Kuma likitoci suna bin bashin albashin watanni. Shi yasa da yawa likitocin suke tafiya su bar ƙasar.
Ka dage ka yi karatu domin ka zama likita. Baka da lokacin yin wata rayuwa za ka gani, balantana ka wasu abubuwa. Kuma ma idan ka dawo sai ka ga wasu likitocin suna hawa motocin haya nan da can. Ba ni da gidan kaina. Likitoci da dama su ma ba su da gidajen kansu. Ba haka abin ya kamata ya kasance ba. Muna ceto rayukan mutane ne, kuma a Najeriya ba mu damu da rayukan mutane ba, saboda ba ma kula da waɗanda suke kula da rayukanmu.
Idan likitoci suka ci gaba da barin ƙasar, sashen kula da lafiya a Najeriya zai ƙara taɓarɓarewa. A yanzu, Rahimot tana matuƙar godiya ga dukkanin likitocin da suka ceto rayuwar surukarta da kuma jikarta.
Abin takaici ne mu yi tunanin abin da ya shafi haihuwa, abin da ɗaruruwa da kuma dubunnan mata suke fuskanta a kowace rana, wani abu ne da har yanzu mun kasa samar da ingantacciyar harkar kiwon lafiya. Kuma shi yasa aka ambaci zazzaɓin cizon sauro. Amma bayan shekara da shekaru, kamar an samu wani ci gaba ta ɓangaren yi wa yara rigakafi. Domin mu ɗan haska musu abu, ga tsayin da nahiyar take.
Kawo ƙarshen mace-macen yara 'yan ƙasa da shekaru 5, raguwar yawan mutuwar mata masu juna biyu da kuma daƙile cuta mai karya garkuwar jiki da zazzaɓin cizon sauro da kuma sauran cututtuka, wannan su ne muradin ƙasa da ƙasa zuwa shekarar 2030. Amma ina muke a yau? Har yanzu nahiyar Afirka ce tafi yawan mace-macen ƙananan yara.
Africa is still the continent with the highest rate of infant mortality. And while this has fallen by 3% a year, that is still not enough to achieve the 10% reduction goal.
Kuma yanayin da yanayi ya sauka da kaso 3 cikin 100 bai isa rage matsalar da kaso 10 cikin 100 ba.
In the 1990s and early 2000s, Africa was also the continent
A 1990 da kuma farkon shekarar 2000, Afirka ta kasance nahiya da ta fama da cutar HIV da kuma AIDS.
Labari mai daɗi shine nahiyar ce ta fi samun raguwar kamuwa da cutar a faɗin duniya. Har ila yau a halin yanzu mutane sama da miliyan 25 da ke rayuwa da cutar HIV a yankin Sahara a Afirka. Amma kaso 2 bisa 3 suna amfani da magungunan rage tasirin cutar wanda ke hana su kamuwa da rashin lafiya kuma yake taimaka musu su rayu da cutar. Ta fuskar rigakafi kuwa, an kawar da cutar polio da kuma wata sabuwar allurar rigakafi da za ta hana yawan kamuwa da cutar zazzaɓin cizon sauro a tsakanin ƙananan yara. Sai dai ana tsaka da fama da annobar coronavirus, mutane da dama na korafi game da gaskiyar cewa rigakafin cutar wadda aka yi domin rage yaduwar cutar COVID-19 sai da ƙarshe ta iso nahiyar Afirka. Daraktan Hukumar Lafiya ta Duniya Tedros Ghebreyesus ya yi ta kiraye-kiraye ga ƙasashen duniya masu hali domin su taimaka wa matalautan ƙasashe a yi wa al'ummar su rigakafi. Amma duk da haka ba a wani fito an caccaki rashin daidaito da aka samu wajen raba allurar rigakafin sosai ba.
To idan kuna son jin ƙarin bayani game da yadda tsarin kiwon lafiya ya bambanta, za ku iya kallon muhawarar mu akan rashin daidaito ta fuskar rigakafi. Na tattauna da ƙwararrun kiwon lafiya 'yan ƙasar Kenya da ke nema a yi musu rigakafin COVID-19. Kawai ku ziyarci shafinmu na YouTube da 77% domin ku kalla. Idan akwai wani abu da muka koya a lokacin wannan annoba shine mahimmancin samun ƙwararrun likitoci da ma'aikatan jinya da kuma ma'aikatan lafiya wanda ba wai kawai suna yi don zumar yin aiki ba ne, har ma da iya fita domin aikin su. Don haka muna so mu kasance da ɗaya daga cikin waɗannan ma'aikatan lafiya a wuni guda domin ganin yadda za su yi aikin nasu. Labarinmu kuma na gaba zai kai mu Cape Town, inda wasu ma'aikatan lafiya biyu da ba su tsaya iya fama da matsalolin aikinsu ba har suka fuskanci haɗari a yayin da suke aiki gurare da suka fi haɗari, yankunan cikin birnin da ake fama da tashe-tashen hankula da aikata miyagun laifuka.
Safiyar Juma'a asibitin Lentegeur a Cape Town. Wajen ajiye motoci da ɗaukar marasa lafiya cike yake da hada-hada yayin da ake sanya kaya a cikin motocin. Shine lokacin da Nomsa Jafta 'yar shekara 35 ta karɓi aiki. A kowace safiya bata san yadda aikin nata zai kasance ba. Amma 'yan kwanakin nan yawancin kiran da suke samu masu alaƙa da cutar corona ne.
Yanzu saboda cutar COVID-19 ta ta'azzara, mutane suna fama da ɗaukewar numfashi, amma ba za ka taɓa tsammanin wani abu ba, komai zai iya faruwa.
Aikin yana da haɗari kamar yadda yake da wahala. Akan kira rukunin ma'aikatan na gaggawa zuwa ɓangaren da suka fi haɗari a birnin. Princess ƙawar Nomsa ce kan fita tare da ma'aikatan, amma yanzu ta gwammace ta zauna ofis cikin kariya.
Yayin da kake da ƙuruciya, ina tunanin ta fuskar karsashin jiki da ɗaukin abin, sa'o'in da muke aiki sun dace da shekarunmu, amma kana tsufa kana ƙara buƙatar Litinin da Juma'a.
Hakan ba zai yiwu ba ga Nomsa abokiyar aikin ta Mandila. Fama da aiki na tsawon sa'o'i 12 shine a gabansu, bayan 'yan mintuna sai suka karɓi kira na farko.
Sarah Alpha 5 A.
Sai su biyun suka bazama. Nomsa tana aiki ne da sashen da ake kira Southern Division na aikin taimakon gaggawa wanda ake aiki a garuruwan Cape Flats, unguwannin da Turawan da suka yi wa ƙasar Afirka ta Kudu suka samar domin tursasawa da tsugunar da wanda ba farar fata ba. A yanzu guri ne da rigingimu da muggan laifuka ke faruwa sosai. Guri ne mai matuƙar haɗari ga ma'aikatan lafiya wajen kai mara lafiya gida su kaɗai. A irin wannan yanayin suna neman rakiyar 'yan sanda.
Muna jiran 'yan rakiya ne, yanzu mun samu 'yan rakiyar kuma muna tafiya zuwa can.
Da isar su Nomsa da abokin aikin ta Mandela suka duba mara lafiyar yayin da 'yan sanda suka ba da tsaro a wajen. Akwai dalilin da yasa aka ɗauki waɗannan matakan. 'Yan ta'adda na kawai ma'aikatan lafiya hari akai-akai yayin da suke aiki a wajen. Idan babu rakiyar 'yan sanda, motar ɗaukar marasa lafiya ba za ta iya shiga wannan waje da yake da haɗari ba, kamar misalin yankin Guguletu, wannan wani naƙasu ne ga mazauna yankin su kansu.
Wasu lokutan yakan ɗauki lokaci, wasu lokutan kuma mukan yi sauri, ya danganta da in akwai motar rakiyan 'yan sanda a ofishin, saboda miyagun ayyukan da ake aikatawa a yankin, don haka dole ne a jira motar rakiya, shi yasa ake samun tsaiko.
Mara lafiyar wata mata ce 'yar shekara 79 wadda ke fama da ɗaukewar numfashi. Ta yiwu cutar corona ce? Mandela da Nomsa sun sanya wa matar na'urar taimakawa numfashi kuma suka kai ta asibiti mafi kusa. A ƙasar Afirka ta Kudu babu wanda ake kin bawa kulawa saboda rashin ikon biyan kuɗi. Sun dawo kan hanya, tashe-tashen hankula a yankin ya mamaye dukkanin ayyukansu. Kwanaki 4 kacal da suka wuce aka yi wa ma'aikatan lafiya fashi a wata unguwa. Ɗaya daga cikin al'amura 78 da suka faru a shekarar da ta gabata. Nomsa da kanta an taɓa tsare ta da bindiga a 'yan watan da suka gabata. Cikin sa'a ta samu damar kuɓuta, amma wani haɗari ya bar ta cikin damuwa.
Lokacin da mutumin ya zo na ƙaddara jana'izata, sannan kuma na yi tunanin zai yi harbi ne ko wani abu.
Sannan dole na zauna a gida na ɗan wani lokaci, bana jin daɗi, ba zan iya dawowa aiki ba.
Shekarar da ta wuce an samu hare-hare da suka fi yawa cikin shekara 5, duk da amfani da rakiyar 'yan sanda da ake yi.
Samun 'yan rakiya ba zai warware irin wannan yanayi ba, kamar an daƙile su ne a lokacin. Amma da zarar babu 'yan rakiya, sai an kai musu hari, an musu fashi, an tsare su da bindigogi da dama.
Kiransu na gaba za su je Manenberg ne, yanki ne da 'yan daba suka yi kaka gida a Cape Flats, shi ma wani yanki ne mai haɗari.
Yana cewa ba da jimawa ba an samu 'yan harbe-harbe a Manenberg, amma yanzu komai lafiya, ana iya shiga.
A yankuna irin waɗannan, ma'aikatan lafiya sukan ba da taimakon gaggawa da ya zama wajibi ne kawai a wajen, sannan sai su yi haramar barin wajen cikin gaggawa. Duk da hare-haren da take fuskanta, Nomsa tana jin daɗin aikinta.
A kan hanyarka ta asibiti za ka yi abin da ya kamata ne kamar yadda doka ta tanada. Sannan idan ka ga sun ɗan samu sauƙi, za ka yi murmushi ne akan fuskarka da farin cikin ka ceci rai.
Jefa rayuwarka cikin haɗari domin ceto rayuwar wasu. Wannan wani aiki ne da yake buƙatar jajircewa da kuma sha'awa.
Yanzu akwai matsaloli da dama da za mu yi magana akan matsalar lafiyar mata. Amma ɗaya daga cikin abubuwa mafi mahimmanci shine samun kayan kula da yin al'adar mata. Sannan 'yan mata da dama ba su da su. Yanzu idan kuna bibiyan mu ta YouTube, za ku iya ganin jerin shirye-shiryen mai taken Girls of Mute, inda 'yan mata ke kawo rahoto game da batun da ke da mahimmanci a gare su. Don haka ga Catherine Marimangu da rahoto game da audugar mata.
Ku yi tunani, al'ada ta same ku yayin da kuke makaranta ba ku da audugar mata. To na shaida irin wannan ga wasu daga cikin abokan karatu na, musamman wanda suka fito daga gidajen talakawa a nan ƙasar Zimbabwe. Wasu daga cikinsu sukan gaza zuwa makaranta kawai saboda ba su da audugar mata. A matsayina mai wakiltar yara, na ɗauki mataki game da wannan batu domin neman a samar da audugar mata kyauta. Sunana Catherine Merum Mewango daga Effort a birnin Harare na ƙasar Zimbabwe.
Letitia Kwakwara da ƙawayenta suna kan hanyarsu ta dawowa daga makaranta. 'Yan mata suna daga cikin wakilan yaran da suke neman a samar da audugar mata kyauta a unguwannin talakawa da ke Airport da ke gabashin Harare, babban birnin ƙasar Zimbabwe. 'Yan mata a wannan yanki suna faɗi tashin yadda za su samu audugar mata. Akwai matsala aikin yi da ta yi kamari da kuma kasancewar iyaye da dama ba za su iya siyan ko da audugar da tafi kowace arha ba.
Don haka idan kakarki ba za ta iya saya miki audugar mata a kantuna ba, to da me za ki yi amfani?
Wasu lokutan sai dai na yi amfani da tsummokarai, kuma wasu lokutan na kan kasa halartar darussa a makaranta, kuma bana iya zuwa ma ko majami'a, bana iya zuwa yin ibada a majami'a. Tsummokaran ba su da daɗin amfani musamman a matsayin 'ya mace, kuma hatta ma wasa da ƙawaye, hatta ma yawo, duk abu ne mai wahala gaskiya.
Kakar Letitia tana ƙoƙarin samar musu da kayan amfanin yau da kullum, balle ta iya samar da audugar mata ga jikarta. Tana rayuwa ne da kasuwancin da take.
Wannan babban ƙalubale ne, kuɗaɗen da nake samu a nan kasuwa ba su da wani yawa, suna isan mu ne kawai mu sayi abinci. Ba zan iya siyan audugar mata ba, kawai dai ina iya sama wa Latika wasu 'yan ƙyallayen yaduka ne ta yi amfani da su a matsayin ƙunzugu. Abin da za mu iya yi a nan shine roƙo ga waɗanda za su iya taimakawa yaran namu.
Audugar mata mai sauƙin farashi za ta taimaka wajen kawo ƙarshen wannan matsala. Za a iya cimma wannan ne kawai ta hanyar magana da murya ɗaya domin kawo sauyi. Ba iya Zimbabwe kaɗai ba, har a dukkanin faɗin nahiyar Afirka. Daga shirin Girls of Mood, suna na Katrina Merumwangu daga Effort a birnin Harare na ƙasar Zimbabwe.
To, sauyin dukkan faɗin nahiyar Afirka. Sannan domin warware abin da muke magana, wannan shine abin da muke nufi. A nan ƙasar Kenya, fakita mai guda 14 da kuɗinsa ya kai shilin 130 zuwa 150, wanda ƙasa yake da euro 2. Kuma mace za ta iya buƙatar tsakanin 10 zuwa 15 na wannan, ya danganta da yawan zuwa al'adar tata. Hakika wasu zaɓukan da suka haɗa da ƙunzugun tampon, kamar yadda nake kira, yana da 'yar tsada. Hakika akwai wasu zaɓukan masu arha. Muna magana ne game da kofin jinin al'ada ko kuma Gun da ake iya sake amfani da shi wanda za a iya wankewa. Kuma wannan zai kai mu zuwa Nairobi, inda za mu haɗu da Fairuz Adan, wanda ke wayar da kai akan yadda za a samar da audugar mata ga mata da 'yan mata kamar irin wa'annan da muke gani.
A Kenya, kaso 2 ne bisa uku na mata ba sa iya sayan audugar mata. Kaso 2 cikin uku na mata suna samun audugar ne daga gurin samarinsu. 'Yan mata miliyan 1.2 ne ke kasa zuwa makaranta a kowace shekara saboda ba su da abin da za su yi kunzugo lokacin al'adarsu. Sunana Fairuz Adan, nan nake kira gida. Na taso a birnin Nairobi har na kai shekara 18, kuma sannan na yi tafiya zuwa Ingila domin na yin karatun digiri na na farko. Ina ta wasu wasan dawowa gida tsawon lokaci saboda na bar gida kusan shekara 8. Na samu 'yancin cewa ina neman yin rayuwa a ƙasar waje ne, zuwa makaranta, neman mafita a rayuwa da kuma wacece nima. Amma har na kai wani matsayi, na daina kallon kaina da cewa zan rayu tsawon lokaci a nan, kuma ban taɓa jin cewa kamar a gida nake ba. Menene dalilin kafa wannan ƙungiyar? Abin ya faro ne daga tsakiyar shekarar 2019, kusan duk abin da ya fi shafar tsadar audugar mata ne. Har ta ni a matsayin ɗaliba da nake rayuwa a ƙasar waje, akwai tsada sosai wajen sayan audugar mata. Haka kuma tasirin da amfani da irin audugar take mu a gurinmu a mahalli. Yayin da ni da 'yar uwata muka yanke shawarar cewa wannan shine abin da za mu yi, na ji tsoron faɗa mutane wannan magana saboda ba na so mutane su ce min, "A'a, kada ki yi hakan." Mutane za su iya cewa, "Me yasa kike yin magana game da al'ada?" 'Yar uwata ce ta fara faɗa iyayenmu maganar, so sai na bar mata abin kawai. Bayan nan sai muka samu goyon baya cikin sauƙi sosai, musamman ma a cikin al'ummar ƙasar Somaliya. Mutane ba sa yin magana game da al'adar ya mace, batu ne da ya kasance abu ne da dangina ba su san shi ba. Sai dai kawai akwai kakata da take tunanin cewa, "Wayyo Allah, shikenan mutane za su dinga kallon jikokina suna yawo suna magana da kunzugu," ko kuma, "Wayyo Allah na, me za ku faɗa mahaifin game da waɗannan abubuwan? Yaya kawai zai ce, 'Eh, wannan kunzugu ne?'" Kuma suna yin magana ne game da amfanin. Akwai abubuwa da dama na al'ada da masu ban dariya, saboda a ƙarshe irin waɗannan maganganun ba sa nuna kai tsaye cewa kada ki ba. Har ila yau akwai ƙwarin gwiwa sosai, amma abu ne na ɓangaren al'ada, wato jin abin da mutane za su faɗa. Matsalar da muke ƙoƙarin mu warware ita ce babban matsalar da rashin samun audugar mata ke yi ga rayuwar 'yan mata. Ya fara ne daga kanki, ke da ba iya samun audugar mata, ko kuma kike kunya da kasancewa al'ada ta zo miki kina aji, da cewa ba za ki je makaranta ba wata da watanni yayin da kike al'ada. Bayan da muka tattauna da 'yan mata da dama wanda suke zuwa makarantar Mandera County, kuma suka bayyana mana cewa tunda aka rufe yankin sakamakon annobar corona, sannan aka dakatar da ba da audugar mata kyauta wadda gwamnati take badawa. To kuma da haka ne mun ji labaru iri-iri masu ɗaga hankali na 'yan mata daga masu shekaru 10 suke fadawa karuwanci domin siyan audugar mata da kuma samun kuɗin da za su siya kayan amfanin su na yau da gobe. Suna amfani da dukkanin wani kyalle da ba shi da tsafta, tsummokarai, taɓo, katifa da kuma dukkan wani abu da suka samu. Don haka wannan shine ingiza muka fara yi da wuri. Abin da muke son cimmawa ba wai kawai mu ba da auduga ba ne ba. Muna so kada al'ada ta dinga jawo mana irin wannan matsalar. Ki saka a wando, sannan ki makale a ƙarƙashin wandon, kamar haka. Yawa, sai ki makale shi haka, sannan za ki iya sawa. Idan ana batun komawa, na riga da na sanar. Ubangidana ya nuna kamar, "Oh, ki dan zauna da mu mana, ki dan ƙara mana lokaci kafin mu sami mai maye gurbin ki." To da kuma wannan lokacin sai aka zo annobar corona ta faru, kuma aka sanya dokar hana fita a birnin London, sai kawai na ji ni kaɗai ce? A irin ta ya zan yi wannan? Sai to a lokacin sai kawai na tattara kayana sannan na dawo. Ina tunanin ita ce shawara mafi kyau da na taɓa yanke a rayuwata. Ga wani idan ya kasance a matsayina kuma yake ƙoƙarin tunani ko dai ya dawo ko kuma ya zauna, ina tunanin ya kamata ka tambayi kanka ko ka shirya yin hakan? Kuma ina tunanin idan na dawo da wuri da na yi ta kewa a koda yaushe. Ina tunanin kuma zan iya son komawa a koda yaushe saboda na ji kamar na kammala komai da nake so na yi, bana sake wani tunani game da hakan.
Mun kusa.
Saka ƙarshen shirin namu, amma ina da wani bidiyo na ƙarshe da zan nuna muku. Na san cewa mun tattauna sosai game da ƙalubalen kiwon lafiya, wanda nake tunanin kun san hakan. Ya kamata mu yi duba ga yadda za mu kauce musu. Don haka, a rahotonmu na ƙarshe za mu je ƙasar Togo, mu haɗu da mai horar da motsa jiki Mercy Chwala.
Ɗaga nauyi domin samun ƙarfi da kuma motsa jiki domin ƙona kitse. Wannan shine abin da Mercy Chwala ke kira a ajin da take koyar da motsa jiki.
A koda wane lokaci nakan ce nasara yaƙi ce, saboda a koda yaushe sukan kammala ɗaukar horonsu cikin farin ciki sama da yadda suka fara, da ƙarin karsashi, sannan kuma ina sanar da su bayanai.
Darussanta suna buƙatar karsashi da juriya, amma yawancin matan da suke nan suna ganin amfanin abin ko da yaushe.
Ina jin daɗi sosai a da yaushe. Ba na iya sa kaya a da, amma yanzu ina cikin farin ciki da ƙwarin gwiwa. Na fara darasin da nauyin kilo 110, amma yanzu na koma da nauyin 35.
Kimanin kaso 6 cikin 100 na al'ummar ƙasar Togo suna fama da ƙiba. Duk da haka wannan adadin bai da yawa, amma a biranen Afirka mutane da dama ke fama da ƙibar da suke da ita. Dalili shine mutane ba sa motsawa sosai saboda aikin ofis, kuma suna cin abinci da ke da kitse sosai.
Sirrin rage ƙiba shine abincin da baya tara kitse, da rage abin da kake ci da kuma yi wa kanka hidima sosai. Wannan yana nufin kasancewa mai kuzari, guje-guje, tattaki, sannan kuma idan kana da dama, kake zuwa motsa jiki. Yin hakan zai taimake ka wajen rage ƙiba.
Ga manyan da suke nan, muhimmin abin shine su samu kwakwarar zuciya kuma su ɗan yi nishaɗi na wani ɗan lokaci.
To waɗannan suna abubuwan da muka kawo muku, sannan ku sanar da mu me kuke tunani, ku tuntuɓe mu ta shafin Facebook, YouTube, sannan a yanzu kuma da Instagram. Hakika muna so mu san abin da kuke tunani domin mu ci gaba da tattaunawa akan batutuwan da suke da mahimmanci a gare ku. Muna godiya ƙwarai da kasancewa ku tare da mu. Sunana Edith Kimani, kuma shirin yana zuwa muku ne daga Green City da kuma The Sun na ƙasar Nairobi, kuma kamar yadda muka saba za mu bar ku da wata ƙayatacciyar waƙa.
Killer Ace. More confirmed cases, so much panic in the air. Government taking last minute measures, always ill prepared. Health sector's been weak over the years. Insufficient equipment and gear. Doctors with no mask to wear. All the schools have been closed, so no class this year. Mosques and churches closed, so no imams and pastors there. State of emergency, it's a catastrophe. Shut down non-essential businesses, now the cash is scarce. Life is getting harder by the day, Bagashi said. Why you passing the taxi, tahna pass be said. Corona killing everything, yes, my ass is scared. Yes, it caught me off guard, don't know if I'm prepared. Wanna hear from the president, but he acting weird. Yeah, he acting weird. $500 million see emergency funds released. IMF gave $10 million to help fight the disease. Failed math added up, seems like a billion to me. Put mu leer ndax ñu see, we demand.